Bismillahirrahmanirrahim. Yarima Jawad kashi na 5. A hankali Zanjamil ta fara jan trolley ɗinta ta yi hanyar ɗakinta. Ji ta yi an bankaɗo curtain ɗin falo ɗin, wani kuma buga zuciyar Zanjamil ɗin ta yi. Tana barazanar fita daga ƙirjinta. Tsayawa cik ta yi don ta ma kasa ɗaga koda ƙafarta. Bata san sadda kuma hawaye fara fita a idanun nata ba. Shikenan, yau ta shiga uku kau. Ko wane ne kuma kowane irin mutum ne za ta gani? Anti Zanjamil, Nawal ce ta kira ta da gudu kuma ta nufi Zanjamil ɗin ta rungume ta ta baya. Wata ajiyar zuciya Zanjamil ɗin ta sauke wanda sai da Nawal ɗin ta ji. Da haka ta zagayo gaban Zanjamil ɗin tana kallon fuskarta. "Oh my God, Nawal," ta faɗa ne. "Anti Zanjamil, wa ya sa ki kuka ne?" Da sauri Zanjamil ɗin ta fara goge hawayen fuskar nata don ta mamanta sun fito. Murmushi ta ƙirƙiro ta kuma kama hannun Nawal ɗin. "Babu komai, baby Nawal, zo mu je ciki na shirya, kin ji?" "Okay, my aunty." Zanjamil ta kama trolley ɗinta ta shige da sauri don kar tsautsayi ma ya sa wani ya shigo ɗin ya ganta. Hand dryer ta fara ɗaukowa ta zura a socket ta fara kuma busar da gashin kanta. Nawal kam sai surutu take mata, Zanjamil na kwasar dariya. A hankali ta ji ƙaunar Nawal ɗin ta shiga ranta. Bayan gashinta kuma ya bushe, ta fito da mayukan na shafa da kuma gashin. Sosai Zanjamil ɗin ta gama da shafanta kuma ta nufi trolley ɗinta don ta canja kaya. Wata purple gown ne ta sa wacce kuma aka mata ratsi da yellow. Abinka da farar fata sun bala'in karɓar jikinta. Sun bala'in karɓar jikin Zanjamil ɗin, ga rigar daidai ita kuma bata mata yawa ba, bata kuma yi mata kaɗan ba. Nawal sai yaba kyan da antin ɗin nata take yi. "Wallahi Anti Zanjamil kin yi kyau. Dama akwai mata irin ku a duniyar nan." Nawal ta faɗa hannunta kuma akan bakinta, irin mamakin nan take yi. Kamo hannunta Zaljamil ɗin ta tana kuma tuntsura dariya. Gaskiya baby Nawal, za mu cire bakinki mu aje shi a gefe." Ido Nawal ɗin ta fito da shi. "I'm sorry, my aunty. Ke san haka Uncle Jawad yake faɗa." Ji ta yi kuma gabanta ya faɗi, a zuciyarta kuma ta maimaita Jawad ɗin. Ba dai wanda mom ɗinta ta bata labari ba ne. Gaba ɗaya kuma ta shiga tunani in dai shi ne to ta in dai shi ne tana son ganin sa, amma ya yake? Baƙi ne ko fari? Mai kyau ne ko mummuna? A hankali labarin mom ɗin ya dawo mata. Yarima Jawad kyakkyawan gaske ne. "Au, my aunty, na ma manta, sarki mai murabus yanzu na ya ce mini zai taho duba ki. Na san ma yana hanya, kin san ya zama old man. Tafiyar sama a hankali yake yin ta." "What?" Zaljamila ta faɗa ce da kuma ƙarfi wanda kuma sai da Nawal ɗin ta tsorata. Kallon aunty ɗin nata ta yi. Anti Zanjamil layin idan ta ne kuma ya kawo ƙwalla, don haka hankalin Nawal ɗin ya kuma tashi. "My aunty, ki faɗa min mana." Zanjamil kam abin da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un babu abin da take nanatawa a zuciyarta. Dabara ce ta faɗo mata, don haka ta yi wa Nawal raɗa ne a kunnenta. Dariya Nawal ɗin ta yi. "My aunty, kar ki samu matsala." Jiya an fara murɗa handle ɗin ɗakin Zanjamil ɗin ne ya sanya Nawal ɗin da Zanjamil suka kashe wa juna ido. Nawal da Zanjamil suka kashe wa juna ido. Da gudu Zanjamil ta kuma haye gadonta ta rintsa idanunta ta fara hawaye, don dama Zanjamil hawayen banza ma fita yake yi a idanunta, ballantana kuma na kara kai. Nawal ce ta koma kusa da Zanjamil ɗin da ta ɗaura hannunta akan cikinta tana kuma kiran, "Wayyo mom, cikina, mom, cikina." Ƙofar ɗakin aka turo da ƙarfi. Sarki Abubakar ne mai murabus da kuma matarsa Fulani da ita ma ɗaga so ƙafarta ta yi ta kuma taho duba Zanjamil ɗin. Ganin Zanjamil na juyi ne tana kuma kiran sunanta ya sanya hankalinsu gabaki ɗaya ya tashi. Har da mom, dan bata ma san plan ba ne ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da sarki ke ta maimaitawa. Don mom da kuma Fulani ma haka. Sarki ne yayi ƙarfin halin tambayar Nawal tun yaushe take haka. Yanzu babu daɗewa ta fara tana jan majina. Allah sarki mai murabus ne kuma ya kalli fadawansa da suka zo tare, "Kira mini Yarima Jawad." Risinar da kai yayi, "Bani da ita, ranka ya daɗe." "Okay, kira mini Faruk maza a waya." Da sauri ya kira mai martaba ɗin.
Sarki Faruk ya sanar da shi halin da ake ciki. Cikin rawar murya ne Faruk ya kuma amsa, "Bari to na kira Jawad ɗin." Wayar Yarima Jawad ce ta fara ringing kamar ba zai duba ba, kamar ba zai duba mai kiran nasa ba, sai kuma ya ɗauka wayar ya duba. Mai martaba ya gani, don haka ya saurin ɗagawa don ta kusa ma yin missing call. "Hello Yarima Jawad," ya faɗa cikin kuma kasalalliyar murya. "Sannu Jawad, ashe da ma baka koma ka sake duba jikin Zanjamil ba? Yanzu baba ya kira ni akan gata can tana kuma ciwon ciki. Haba Jawad, me ya sanya kake haka? Zanjamil cewa Zanjamil ɗin Jawad, amma na ga kamar baka damu da ciwon nata ba." Sunan da mai martaba ya faɗa Yarima Jawad ya maimaita a hankali. "Jawad ɗin Zanjamil?" Ji ya yi tsigar jikinsa ya tashi. He is speechless, don haka bari na je dai ya faɗa wa mai martaba ɗin. "Yawa Jawad, ni ma gani nan zuwa." Ji ya yi kuma gabaki ɗaya hankalinsa ya tashi. A gurguje ya ɗauki first aid box ya kuma canja rigarsa zuwa blue jeans. Lab coat ɗinsa ya zira ya fita da sauri. Ba wai wani sauri can ba, amma kuma a yadda Yarima Jawad ɗin ke tako ƙasa kamar kuma baya so, na tabbatar cewa sauri yake yi. Da sallamarsa ya shiga part ɗin. Ba kowa a falon, don haka direct ɗakin Jaljami ya nufa. Ganin yadda take juyi tana kuma murƙususu, Yarima Jawad ya ji hankalinsa ya tashi. Da sauri ya ƙarasa gabanta ya fara buɗe first aid box ɗin. Sarki mai Brabus da kuma Fulani da Momi ne suka fita don barin Yarima Jawad ya yi aikinsa. Nawal na gefen Jaljamil ɗin tana kuma mai da sannu. Janjamil idanunta a runtse aka kuma tana hawaye. A hankali Yarima Jawad ɗin ya fara duba Zaljamil. Kallanta Yarima Zaljamil ɗin ya yi don ya fara zargin ciwon cikin da Zanjamil ɗin ke yi na ƙarya ne. Kawai pretending ne. Idan kuma ran Jawad ya yi dubu sai idan ciwon cikin da take yi na ƙarya ne, kawai pretending ne. Idan ran Jawad ya yi dubu sai da ya ɓaci, don haka ya tattara kayansa ya fice daga ɗakin ransa a ɓace. Yana fita ya ɗan saisaita yanayin fuskar tasa, sannan kuma ya ƙarasa inda su Sarki mai Burabu suke zaune, duk hankalinsu a tashe. "Jawad, ya ake ciki?" Ji yayi ga baki ɗaya ma sun bashi tausayi. Lallai yarinyar nan za ta gane kuranta. Murmushin takaici ne Jawad ɗin yayi. "Eh, na mata allurar bacci, sai dai ku bari gobe kwa zo ku duba ta." "Shi kenan Yarima Jawad ɗin. Allah ya bata lafiya." Bai amsa ba ya sa kai ya fice daga falon, zuciyarsa kuma da baƙin cikin Zaljamil. Part ɗinsa ya nufa, yana kuma shiga falon Bala ya tashi da sauri ya karɓi first aid box ɗin. "Barka da zuwa, ranka ya daɗe." Yarima Jawad bai ko kalli Bala ba don gabaki ɗaya ransa ma a ɓace yake. Bedroom ɗinsa ya kuma nufa yana kuma takun ƙasaitarsa. Bala ne biye da shi kuma a baya. Suna shiga Bala ya cire wa Yarima Jawad lab coat ya ajiye a cikin wardrobe. Zama Yarima Jawad ɗin ya yi akan kafet tare da bawa Bala umarnin zuba masa abincin. Durƙusawa Bala ya ja tray ɗin ya zuba masa jollof spaghetti wanda kuma ta ci kayan lambu. Sai farfesun kaza, mixed fruit kuma ɗin da Bala yake haɗawa masa ne don baya son shan kowane irin juice. Zuba masa yayi kuma ya ajiye, tashi ya kuma ya koma gefe. Kamar baya so haka ya dinga cin abincin har ya kammala. Bala tattara wajen ya gyara komai. Pajamas Bala ya ɗauko wa Yarima Jawad ɗin ya ajiye a gefen gado. Ya masa sai da safe ya fita. Bayan ya saka ya haye lintsime gadonsa. Yana runtse idanunsa ya tuna alƙawarin da ya yi ma Nawal na ice cream. Tunawa ya kuma yana da shi a fridge dama, kuma saboda ita ne yake ajiyewa. An kuma yana son ƙara ganin kyakkyawar fuskar Zanjamil. Duk da dai ta ɓata masa rai a ɗazu. Tashi ya cire pajamas ɗin ya kuma zura jallabiya, wayarsa ya ɗauka ya kira layin Momi. Bugu ɗaya ta ɗaga kiran nasa. "Hello Yarima Jawad, wallahi fushi nake yi da kai. Wato ta Zanjamil kawai kake yi ta kama manta da Momi ko?" Murmushi Yarima Jawad ɗin yayi yana kuma shafa sajen fuskarsa. "I'm sorry Mommy. I'm sorry Mommy na, kin san mara lafiya na buƙatar a bashi kula shine kawai, amma fa kun kwanta ne?" "A'a, don Dad ɗin naka ma bai dawo ba, yana can wajen Sarki Faruk da mai martaba." Dariya Yarima Jawad ɗin yayi cike da ƙasaita. "Eh lalle ba za ki gan shi da wuri ba. Nawal ta tafi ne?" "A'a, ta ce tare da Zanjamil za ta kwana. Don Fulani ma ta zo duba Zanjamil ɗin, amma Nawal ɗin Ta ƙi ta bi ta. Murmushi Yarima Jawad ɗin Jawad yayi. Eh lalle yarinyar nan, wai menene manufarta ne? Mommy, gani nan zuwa. Okay, sai ka zo. Firij ya buɗe ya ciro robar ice cream guda biyu ya nufi part ɗin su Janjamil. Da sallama ya shiga falon. Mom na zaune tana kallon labarai a Al Jazeera. Cike da fara'a ta amsa, ya shigo kuma ya zauna a gefen mom. Hira sosai suke yi suna dariya, abin gwanin ban sha'awa. Zanzamil ce da Nawal zaune a bakin gado. Anti Zanzami, dan Allah ki tashi mu yi pillow fight. Haba Nawal, ki bari sai gobe mana. Please anti, ki tashi mu yi. Nawal ce ta faɗa fuskar ta kuma za ta yi kuka. Kar ki man kuka, tashi mu yi. Yes, that is my auntie. Tashi, tashi, tashi suka kuma ɗauki tashi tashi suka yi. Suka ɗauki pillow ɗin suka fara guje-guje a ɗakin. Dariya suke sosai, zuciyarsu cike da nishaɗi. Yarima Jawad ne ya kalli mom, "Mom, ina su Nawal ne?" Tana ɗakin Zanjamil. Okay, bari na je na duba ta. Miƙewa ya nufi ɗakin. Tun kan ya buɗe ɗaki ne ya ji hayaniyarsu. Nawal ta biyo Janjamin da gudu ta nufi hanyar ƙofar. Yarima Jawad ya murɗa handle ɗin ya buɗe. Da sauri Janjamin ta durƙushe a wajen ta riƙe cikinta. Baki da hanci Yarima Jawad ɗin ya buɗe yana kallon Zanjamin cike da mamakin wannan al'amari. Nawal kam da gudu ta nufo Jawad ɗin ta rungume shi. "I miss you so much, Uncle Jawad." "Miss you too, baby." Ice cream ɗin hannunsa ne ta karɓa. "Yauwa uncle, thanks." Bai ce komai ba, Zanjamil kawai yake kallo. Da ya ga mata kasa ɗaga kai ballantana ta tashi daga inda take ɗin, juyawa ya murɗa handle ɗin ya fita. Still mom na zaune a falon, don haka ya mata da safe ya fice. Bedroom ɗinsa ne ya shiga ya canja kaya, haye gado. Wayarsa ya jawo yana kuma duba ya ga miss call ɗin Zara. Tsaki ya ja ya kuma gyara kwanciyarsa ya yi rigingine. Tunani ne iri-iri ya addabi brain ɗinsa. Phone ɗin shi ne ta fara ringing. Dubawa ya ga Zahara, kamar dai ba zai kuma ɗauka ba, sai da ta kusan katsewa sannan ya ɗaga. Shiru yana kuma sauraron ta. "Hello Yarima Jawad, ya kake? Tun da ka tafi baka kuma neme ni ba. Idan na kira ma baka ɗagawa." Sana halinsa ba tanka mata zai yi ba ya sanya ta ci gaba da zancen ta. "Ya kake so in yi da rayuwata ne? Ba tun yau ba na faɗa maka ina son ka. Wallahi Yarima Jawad, I can't do without you." Kuka ne kuma ya ci ƙarfinta. Shiru ta tana shishshekar kukan, da ƙyar kuma ya iya buɗe baki cike da izza. "Zara Zaharaddin, me ya sanya kike son takurawa rayuwata ne? Me ya sanya kike son kuma abin da ba zai taɓa son ki ba? Baki da mahalli fa a zuciyata. Ba kya cikin kuma type ɗin matan da nake so na aura. So please taimake ni ki fita a rayuwata, kin san kuma halina ai." Tsaki ya ja ya kashe wayar cike kuma da takaicin Zara ɗin. Gaskiya matan yanzu nan sun lallace, a ce wai mace ce za ta ta bibiyar ɗa namiji akan ya so ta. A jiya zuciya ya sauke ya lumshe idanunsa ya kuma gyara kwanciyarsa ya lula duniyar tunanin rayuwarsa ta London. Rayuwar baya ce da ta wuce a ƙasar London. Yarima Jawad karatu ne ya kai shi London, ya kuma karanci physiology. Ya kammala ne ya kuma samu aiki a can. Aiki yake sosai an kuma suna jin daɗin aikin nasa don ya san me yake yi. Haɗuwarsa da Zara Zaharaddin ne a London ne. Wata rana ya fita zaga gari kamar yadda ya saba duk weekend. Shi kadai yake tafiyarsa kasancewarsa ba shi da friend a London. To yana school wasu da yawa ma yake son abota da shi. Wasu da yawa ma suke son abota da shi, amma ya ƙi ya ba su dama. Saboda izza irin ta Yarima Jawad ko kuma da kuma rashin son hayaniya. Abin da ya raba shi da gidansu kenan, baya son kuma hayaniya. Zaune yake a gefen wani beach yana shan drink. Hankalinsa kwance yana cike da nishaɗi. Saboda yana son kasancewa a irin waɗannan wuraren da kuma yanayin gurin. "Hello," ya ji wata murya mai ɗauke da kissa ta ɗauki ta da dodon kunnensa. Kamar ba zai juya ba don duk nishaɗin da yake tare da shi ya ɗauke in seconds. Ya koma Yarima Jawad ɗinsa na asali. Ya haɗa girar sama da ta ƙasa cike kuma da gadara ya ɗago sexy eyes ɗinsa. Ya kalle ta. "Oh my God, Zara," ta faɗa tana kuma wani gyara tsayuwa. Gaskiya guy ɗin nan ya haɗu. Fari ta yi da kuma idanun nata kasancewar ta 'yar duniya ce. Riga body hug orange sai kuma trouser purple, sai ɗan wani siririn veil da ta kuma zagaye wuyanta da shi. Kanta a buɗe yake, hakan ya bawa gashin kanta damar zuba gadon bayanta. Fara ce mai tsananin tsawo, kyakkyawa ce kuma ajin farko. Banda maganar da ta yi masa da Hausa zai iya kuma cewa Kareena Kapoor Khan ce. "Please, zan iya zama?" ta faɗa ne tana masa wani shu'umin murmushi. Bai tanka mata ba ya kuma ci gaba da shan drink ɗinsa a gefen a gayance.
Ganin bashi da niyyar mata magana ne yasa ta nemi waje ta zauna. A hankali ta fara magana, "Sunana Zahra Zahraddin. Mahaifina kuma babban attajiri ne a ƙasar Najeriya. Ni kaɗai ce ‘yarsa, mahaifiyata kuma ta rasu ina ƙarama. Hakan yasa mahaifina ya ƙara ɗaukar son duniya ya ɗora min. Ya kuma ɗauki nauyin kula da ni duk da yawan ayyukan da ke gabansa. A cikin family akwai masu maganar za su rene ni, amma kuma Dad ya ƙi yarda da hakan. Sai kawai yanke shawarar kawo ni London yadda kuma zan samu better life, babu mai takura ni. A time ɗin na gama secondary school, don haka university na fara a London. Samari da yawa na kawo mini tayin soyayyarsu, amma duk ba su mani ba saboda mai aji nake nema irin ka. Nan wajen zuwa na ne. Na taɓa kuma ganin ka a nan, na taho ne da sauri don yi maka magana wayata ta ringing. Ganin precious precious dad ne ya sanya kuma na ƙyale ka ka tafi, da addu'a Allah ya sa Allah ya ƙara haɗa ni da kai. Duk daga ranar kuma sai na zo wajen nan ko zan ganka, amma kuma hakan zan gaji da na gaji na tafi. Suddenly kuma kawai na hango ka, don haka ban tsaya wata ɓata lokaci ba na taho gare ka a yanzu. Akan ka amince da soyayya ta gare ka. Haka ne zai sa zuciyata ta zauna cikin kwanciyar hankali." Sosai ya ɗago da idon sai ya kalle ta up and down. Tsaki ya ja a ransa ya ce, "Mace har mace, amma kuma babu aji. Wai a haka take neman mai aji irin Yarima Jawad ya so ta? Tabbas ta haɗu, ta haɗu, amma kuma bata dace da irin matan da yake buƙata ya aura ba." Miƙewa ya tsaye tare da kuma ajiye tin ɗin drink da ke kuma hannunsa. Wayoyinsa ya kwasa da kuma makullin mota ya kuma zuba a aljihunsa. Hannu ɗaya ya zuba a aljihu ya fara tafiya. Miƙewa ta yi ita ma, "Please ka taimaka min mana," ta faɗa tana matso hawaye. "Wallahi ina son ka." Tsayawa ya cak don ya ma tsani wannan kalmar ta fito daga bakin Zahra ɗin. Ɗagowa ya kalle ta da sexy eyes ɗinsa da suka ƙara ruɗa Zahra, cikin kuma husky voice ɗinsa ya furta, "Ni kuma bana son ki kamar mai ciwon baki." Juyawa ya ci gaba da tafiya cike da ƙasaita da kuma gudu, Zahra ɗin ta bi bayansa. "Don Allah ko sunanka ka sanar da ni mana." "Jawad," ya faɗa a hankali ya nufi motarsa. Ba don ran Zahra ya so ba, ta haƙura ta ƙyale Jawad ɗin. Tana tsaye kuma har ya tashi motarsa ya bar wajen. A jiya zuciya ta sauke, ta yi wani murmushi tana kuma limshe ido. A hankali ta furta, "Jawad, wow, nice name." Sunan yayi kama da sauƙi. Sunan yayi kama da sauƙi mai shi. Yarima Jawad kuma da takaicin Zahra ɗin ya je gida. Yana shiga ya baje a falo yana ɗan hutawa, wayarsa ce ta fara ringing. Yana duba ya ga mai martaba ne. Cike kuma da ladabi ya ɗaga ya gaida mahaifin nasa. Sannan ya shiru yana sauraron sa. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.